Gwamnatin Bauchi ta ce ƙarya nake kuma neman suna nake dangane da batun lalacewar makarantunsu. To ai harkar lalacewar ilimi ba a Bauchi bane kawai. Duka arewa ne, kuma ba zai yiwu ba mu ci gaba tafiya a wannan hanya. Saboda haka na kaddamar da yaƙi akan cin hanci da rashawa da lalacewar ilimi da harkokin kiwon lafiya a duka arewacin Najeriya. Labarin ƙaura ai cikin cokali ne na kogin lalacewa na taɓarɓarewa al'amura, musamman na ilimi a duka faɗin arewacin Najeriya. Saboda talakawa daga ko'ina, kowace jiha na turo min bayanai saboda tsabar taɓarɓarewa al'amura. Saboda haka ni ɗan aikin talakawa ne. Ko sauran jahilan shugabannin arewa sun manta da tarihin arewa ne? Ai da Bauchi ita ce cibiyar ilimi, da turanci a ce intellectual powerhouse. A wannan jihar aka yi Bauchi Middle School, makarantar da Malam Aminu Kano da Prime Minister Tafawa Balewa suka koya. Kuma waje da matasa masu ilimi suka yi ja in ja da turawan mulkin mallaka. Ƙasar gwarzo na uban 'yan boko da 'yan gwagwarmaya, Malam Sa'adu Zungur. Yanzu an bari ilimin Bauchi ya zama abin dariya yadda take da wani waje na musamman a cikin zuciyata. Saboda haka dole mu duba Bauchi. Su kuma waɗannan jami'an gwamnatin da suke fitowa suke surutu, wallahi kun ji kunya. Ko ba shekarar ta gabata bane September gwamna ya ce wai Bauchi na da mafi akasarin yara waɗanda ba sa makaranta da miliyan 1.500. Yanzu kuma sun ce sun rage su zuwa 512,000. Da waɗannan lalatattun makaranta a duk faɗin jiha kuka rage adadin yara miliyan 1 waɗanda ba sa karatu? Batun ilimi a jihohin Arewa babu gudu ba ja da baya, kowace jiha muna nan tafe. Saboda haka na baiwa gwamnatin Bauchi awowi 48 su janye kalamansu kuma su bani hakuri, in ba haka ba za mu tafi next level.